Daga ciki akwai abin da mata suke yi na tafiya kaburbura suna ɗebo ƙasa domin neman tabarrukin wannan mai kabarin. Cikin Nurul Albab, Shehu Usman bin Fodi ya ambata cewa na daga cikin bid'a da shirkar da yau aka wayi gari a kai shine cin ƙasar kabari da ɗebo ta a jiƙa da ruwa ana shafawa a jiki da nufin neman ainihin wato albarka ko wata daraja a gurin wani Allah. Akwai waɗanda da damuna ne idan aka yi ruwan sama da daddare da sassafe sai su buga sammako sai su tafi makabarta. Irin ruwan da yake kwantawa a kan ramin kabari, za ki ga kabari ya ɗan yi rami haka ko? To akwai ruwa da yake ɗan kwanciya irin kafin ya gama shanyewa, tunda an lafta ruwa ƙasa ta ɗebi ruwa da yawa, da haka ruwan har ya kai ya kwanta, sai su je su ɗebo ruwan wannan kabarin da shi za su zo a yi musu tsafi. Yau mata suna yin wannan. Da kunne na ji wani audio da wata yarinya take gaya wata ƙawarta cewa za su je guri kaza za a yi musu wani aiki, amma abin da ake so da wannan yarinyar ta kawo kuɗi kamar ‘yar gudan 1000 ko gudan 500 ko gudan 200 ko 50 ko 100 ko dai ta ce din irin nau'in kuɗin ko dala ma kike so kina iya kawo dala 100 ko dala 1000 ko dala 500 ko wani abu. Ce za kuma ku je garin da shi wannan bokan yake da wannan matsafin yake, za ku kama haya na wata 2 ko wata 3 ko na kwana 5 ko na sati ko na kwana 3. Za ku zauna. Kullum zai zo shi ya kwanta da su sau 3 a yini, ya kwanta da wannan sau 3, ya kwanta da wannan sau 3. To da wannan nau'in kuɗin da kika bayar da shi za a je za a yi aiki, za ki samu kuɗaɗe irin wannan kala. In ‘yan 200 ke so ki ba da 200, za a yi miki 200 sabbi kar. In ‘yan dubu dubu kike so ki ba da ‘yan dubu dubu, za a yi miki ‘yan dubu dubu kar. In ‘yan 500 500 ne, in ‘yan abin 50 50, in dala ma, duk abin da yake buƙata. Da kunne na ji wannan. Mata sun shiga gonar matsafa, sun shiga layin mushrikai, sun tafi gidajen bokaye suna aikata abubuwan da zai baki takaici da mamaki. Zaki mamakin musulma tana aikata wannan abu. To yau mata sun rugunsumu cikin wannan harkar gadan-gadan saboda neman abun duniya. Galibi kuma shirkar da ake yi ta neman abun duniya ce. Kin taɓa jin mace ta je ta ce a tsafe mijinta ya dinga zuwa sallar jam'i? Wallahi ala gafarta boka baya zuwa sallar jam'i ne, ko ba haka ba ne? Yana ji za a kira sallah da azahar amma ba zai tashi ya sallah ba. Don haka muna so a tsafe shi ya dinga zuwa sallah. Ban sani ba ko ta taɓa ji a cikin ku, sai ta ɗaga hannu ta yi mana jawabi. An gane ko? Ko kin taɓa jinta ta ce a tsafe shi ya dinga sadaka? Baya sadaka, baya kyauta, ‘yan uwansa suna cikin damuwa, ga maƙotansa, ga al'ummar musulmi, yana da kuɗi amma boka baya sadaka, da Allah a murɗa min shi ya dinga sadaka. Kin taɓa ji? Kin taɓa ji ta ce a tsafe shi ya dinga azumin nafila Litinin da Alhamis, gashi sai ƙiba yake, ala gafarta boka. Ko? Sai ƙiba yake ta yana ta taruwa uwa kullun wanki. Ya dinga ɗan azumin Litinin da Alhamis nan ko ma zai saɓe yaƙi, don haka a murɗa min shi ya dinga azumin nafila. A'a, kika ta je dama akan duniya ne, yana da kuɗi baya bamu, don haka a murɗa shi ya dinga bamu. Ba ma cin daɗi a gidan kuma yana da dukiya, a murɗa shi ya dinga bamu muna cin daɗi. Baya mun ɗinki, a murɗa shi ya dinga mun ɗinki. Ko? Yake cewa gashi ka tozarta kanka, son kuɗi ya sa ka shirka, ko 1000 miliyan gare ka, ran da ka mutu sai a kai ka da tufan da ba zai fi fan 7 ba. Ya ce gashi ka tozarta kanka, ka tozarta kanka da gangan. Ya ce son kuɗi ya sa ka shirka, son kuɗi da son duniya ya sa kana ta aikata shirka ko kina ta aikata shirka. Sai ya ce ko 1000 miliyan gare ka a rayuwa, ko 1000 miliyan ka tara ta hanyar shirka, ya ce ran da ka mutu Sai a kai ka da tufan da ba zai fi 17 ba. A ranar da ka mutu za a kai ka lahira da tufafin da ba zai fi naira 17 ba. Tunda a wancan lokacin da ya wannan waƙar, yadin alawayyo, turmin alawayyo da Bahaushe yake faɗa, turmi ko yadin likkafani baya wuce naira 17. Yanzu naira 17 ai kofi wata ba ta saya maka ba. Don wani guda biyu yake sha, ko ba haka ba ne aka rama kallahu? Irin Malam Sadiq guda biyu biyu yake sha. Kaga naira 17 ai ba ta saya masa leda biyu ba ko? Sai naira 20. An gane magana da kyau ko? To wannan shine. Saboda haka shirka bala'i ce, mu nisance ta, mu kuma kauce daga aikata ta. Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu ainihin wato aikata ta ta kowane fanni. Daga cikin nau'in shirka za ka ga mata suna cewa gurin boka su je su ce masa suna neman agaji da taimako, suna cewa ka yaye min rashin lafiya da take tare da ni ko take tare da marar lafiya na. Wa najjih ibni, ka tseratar da ɗana yana jarabawa, ka bashi nasara. Wannan fa ba da gurin Allah take nema ba. Wa yassir amri, ka sauƙaƙa min lamarina, abubuwa na sun rikici, na so in samu sauƙi. Mata suna wannan. Daga cikin nau'in shirka shine zuwa domin tsafi da sihiri. Da Allah yake cewa walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Sai dai shaidanu su ne suka kafurce suna koyar da mutane tsafi da kuma sihiri. Shi matsafi da mai zuwa gurin matsafa duk lokacin da ya ƙaru cikin wannan tafiyar tasa yana ƙara dulmiya ne cikin kafirci. Sannan duk lokacin da ya ƙara kafircin, to shi kuma shaiɗanin.